اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد، اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد، اطلبوا العلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي، وعلى آله وأصحابه وسلم. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ciza sati da ya gabata, yanzu kuma za mu kula. Yan uwa, mu tsaya wajen addu'a. Addu'a tana da mahimmanci. Ita addu'a kokawa take yi da bala'i. Idan bala'i ya taho, addu'a sai ta dinga kokawa da shi. To babu abinku da yake ka da sunan Allah. Mu dinga yin addu'a, kar mu dinga cewa na yi jiya, shekaran jiya ma na yi, yau ma na yi, ni ban ga komai ba. Wanda ya yi addu'a, ko dai a baka abin da ka roƙa ya dace da kai an baka, ko kuma kyakkyawar niyyarka, kyakkyawar niyyarka, sai Allah ya canza maka wanda ya fi wannan alkhairi. Da yawa masu neman mulki, wani na neman wata kujera, ya ta fafutuka, a ce ba za a bashi ba, a bashi waccan, sai wannan ta zame masa alkhairi. To in ka yi addu'a, ana iya baka wannan, ana kuma iya canza maka wadda tafi wannan alkhairi. Ana kuma iya gafarta maka, wato mai karɓar addu'a shine Allah, yana iya gafarta maka wasu zunubanka. Ba zai biya maka wannan buƙatar ba, a'a, sai ya yafe maka wannan zunubanka. Yana yiwa kuma wani bala'i zai same ka, wannan addu'a da ka tsuguna tsakaninka da Ubangiji kai, sai Allah ya ɗauke maka wannan bala'i. Kuma ba in na yi addu'a, direba na yi addu'a, mai gadi na yi addu'a, PA ɗina yi addu'a, odilin ɗina yi addu'a, masinja na yi addu'a, mai buɗe min ƙofa ya yi addu'a, ba daidai Allah zai ba mu ba. Kowa akwai nauyin da Allah ya sa kansa. Gwamna ya zama daidai da PA ɗinsa, ya zama daidai da mai bashi shawara, ya zama daidai da mai buɗe mar ƙofa, ya zama daidai da masinjansa, kowa da matsayinsa. Hatta mai yankan farce, akwai da in ya yankan naira 20 ne ko 30 za a bashi, in ya yanke ma wani sai ya bashi 500 ko 1000. Kaga wannan 1000 yana ganin ta kuɗi ce mai yawa. To yan uwa, mu yi addu'a. Addu'a, mu sa Ubangiji a gaba. Yan kwanaki suka rage mana. To kar mu yi wai dan yanzu, a'a, har baya. Allahumma inni as'aluka khairu hadhihi sana wa khairu ma fiha wa khairu ma ba'daha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Ubangiji, ina roƙonka alkhairin wannan shekara da alkhairin abin da yake cikinta. Allah, ina neman tsarinka da sharrinta wannan shekarar, da sharrin abin da yake cikinta, da sharrin abin da yake bayanta. Ana addu'a. Ku daina gaggawar tashi in mun yi sallah, mu daina. Ba ka da buƙata ne? Kana sallar asuba a masallaci, bum, kafin me ka tashi, kana shiga gida sai bacci. Ka tsaya, Allah yana rabon arziki, kar ka kwanta ke bacci.
Shin wai in kai sallama haka annabi yake? Ba a gaya maka ba ne? Baka je makaranta ba? Ba ka zuwa gurin malamai ne? Ka tsaya akalla ma mana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana wa ta'ala ya jalali wal ikram. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ajirni min azabin nari. Allahumma ajirni min azabin nari. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, har ƙarshe. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, har ƙarshe. Bismillahir rahmanir a'udhu bi rabbil falaq, har ƙarshe. Qul a'udhu bi rabbin nas, har ƙarshe. To, kamar da na faɗa, mu yi addu'a. Ita addu'a, a farkon shirin ina cewa kokawa take yi da bala'i. To, addu'a ko ta fi ƙarfin bala'i. Duk wani abin da muke ciki yanzu, mu tsaya mu yi addu'a. Ita addu'a ba sai an ɗau kuɗi an baka ba. A'a, in na tsira kai ma ka tsira. Wannan alkhairi da ake ma wani bawan Allah, ka wuce wani na karatun Ƙur'ani, wani na limanci, wani na ɗawafi, ce in ka gama da Allah a yi min addu'a ga iyayena ko ga buƙata Allah ya biya min, wannan daban. Amma addu'a gaba ɗaya muke haɗawa. In masifa ta kai musiba, aka yi fari babu ruwa, ai har matan aure da tsofaffi da yara ƙanana da dabbobi ake ɗebowa a sa su a gaba. Ba a wai Allah dai wayo, amma dai ka nuna baka isa ba. To yanzu a wannan matsayin muke. Saboda kalmar da na faɗa ɗazu, muna fusatar da Ubangiji. Akwai kuma abin da za ka yi addu'ar Allah ya ƙi karɓa. Ka neme shi gafara ma ya ce ba za a gafarta maka ba. Inda wani ubangijin ka je gurinsa. Saboda mai? Saboda miyagun halayenmu. Abubuwan da muke aikatawa a yanzu mai lalata mana shugabanci, talaka ya lalace sai wanda Allah ya kiyaye. Mai mulkin ya lalace sai wanda Allah ya kiyaye. Mulkin ba a gamawa lafiya sai wanda Allah ya kiyaye. Abubuwan da suke faruwa, ita fitina ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, ba wanda i jawo ta take samu shi kaɗai ba, har mai zuwa ya wuce kan hanya. Me yasa aka ce idan ana musiba, in ana waba'i, ana mace-mace, ana cututtuka a ƙasa, kar ka fita? In kana waje, kar ka shigo. Ai akwai ciwon da likita yanzu bai yadda ka shiga cikin wajen marasa lafiyar ba, sai ka cire takalminka, sai ka sa wani abu. Amma akwai rashin lafiyar da za ka shiga ko wajen mara lafiyar ka zauna ma wajensa, amma akwai wanda in an ji ba a yadda ma ka zauna tare da shi ba. Har gawa akwai inda likita ya ce kar ka taɓa ta sai ka yi kaza saboda tana da wani dafi a jikinta. To ya za mu yi? Ai na mana bayani mako da ya gabata yadda muke wa katin waya biyayya. Wani irin biyayya muke wa shugaban 'yan kwadago ne? Aiko shi aka yi, annabi ne? In ma ba a isa ba, kai ma'aikacin baka ma san shugaban kwadagon ba, amma kunnenka yana radiyo. In ya ce gobe a yajin aiki kar a fito, zama za ka yi a gida. Allah ne ya aiko shi. Amma ka yadda shugabanka ne, ka yi amanna cewa ya isa. Kuma ka taɓa ganin ana faɗa da gwamnati ko ana jayayya da gwamnati? To ta ba su ƙarfi su yi jayayya da ita. Har kiransu za a ce ku zo ku zauna, ya za mu daidaita? In kana da wannan matsayi, to Allah bai da matsayi a kanka. In wannan zai ce kada ka fito aiki, wannan ya ce ka zauna ka share gidanka sai bayan ƙarfe 10 ka fito, ka haƙura ka zauna. Kuma cewa ya share gidanka, ba cewa ya ba tafi gidan maƙocinka ka share, a'a, ka zo ka yi min aiki, a'a, kai zauna ka share gidanka, kada ka fito sai ƙarfe 10.
Kai masa biyayya. To Allah ba za ka wa Allah biyayya ba? In har wani kansila ko ciyaman zai zo ka roƙe shi ruwa ko rijiya tuƙa-tuƙa ko a ja maka famfo ko lantarki ko gyaran titi ko kwalbati, dan me ba za ka Allah da yake maka fiye da wannan ba za ka tsaya ka roƙe shi ba? Ƙwallon rana in za ta faɗi ka kalle ta, in ta rage minti 10 za ta faɗi, ka kalle ta, ita ba ja ba, ba ta hasken da za ta ɗauke ma ido ba, za ka iya kallonta. Akwai wanda isa yi wannan ƙwallon duk ta haske duniya? Waye isa yi wannan? To yan uwa, mu roƙi Allah. Halin da muke ciki, Allah mun tuba. Shin me annabi ya ce nema ga matan da suke haɗa gashi? Wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, yata za a yi biki, za a yi bikin yata, amma kuraje ko makero ya ɗan taɓa kanta wajen gashin. Shi ne a yanki wani gashin a haɗa da wannan don a yi mata adon gashi ta yi kyau. Annabi ya ce mata, a'a, Allah ya tsinewa wadda ta haɗa gashin ta ƙulla gashin wata, Allah ya tsine wa wadda aka ƙulla wa gashin. La'anallahu alwasilata wal mawsula. Wadda ta ɗau gashin ta haɗa, ita mai kitsan, Allah ya tsine mata. Wadda ta zauna aka yi mata kitsan aka haɗa wani gashin, Allah ya tsine mata. Tsinannu suna yawo a titi. Ya duniya za ta zauna lafiya? Ko mutan da ba su yi fyaɗe irin yadda ake yi yanzu ba, shakiyar da suka gabata, in ka kasa kunne a radiyo wani abin sai ka ji me yasa ma ka ji. Bai wuce uba yanzu ya kwanta da yarsa ba, mutan da ba su yi ba. Kaka ya kwanta da jikarsa, ɗan kishiya ya kwanta da matar ubansa. Haba jama'a. Sannan mu ce muna son jagoranci mai kyau. Tafi kasuwa man, ka ga abu mai kyau da mara kyau an haɗa an gwamutsa ana siyarwa da bayan Allah. Amma shi mai siyarwa mai kyau zai ɗauka ya kai gidansa. Sai an yi magana ku ce waɗannan sun dame ku, yan gari kaza sun dame ku, yan wani ne sun dame mu, sun ƙwace mana kasuwanci, sun yi mai kai ka tsaya kan kasuwancin ne. Yan uwa, mu yi addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce, Muhammad, idan bayina suka tambaye ka, sallallahu alaihi wasallam, in bayina suka tambaye ka ni, Allah ce ina kusa, ina kusa, su kira ni, ina amsa a kiran wanda ya kira na. Ga wayar hannu, gata, ga wayar hannu 1 zuwa 0, sannan akwai message, saƙo, banda wasu abubuwa da suke ciki. Mai bayanin dai wannan kurum haka ɗaya kirkirkirkir, alo, waye? Wani Tijani Bala ne. Dama kana lafiya, ya gida, lafiya, kana ofis ne? Ina ofis, ga nan zuwa. Haka kira shi ya amsa, ka ce ga nan zuwa, ya ce sai ka zo. Ya za ka roƙi Allah da sunansa bai amsa maka ba? Sai dai an raba kafa kai ba da Allah kake ba. Kana addu'a ka tsaya gurin Allah. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, arrahman. To kuma a zuci kana cewa, in je ko masinjansa zai bari ma in shiga in gan shi, masinjan bai da kirki. Rahman rahim, maliki yawmiddin, iyyaka, yana da wani fi'e mara kirki mai kaza da kaza. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal, kai anya anya mai buɗe ƙofar nan ma shi ma ba ya san mutane, in baka bashi dan wani abu ba ba zai buɗe ba. Shi siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. In ma ban da appointment dai, anya zan ma shiga. To duk ka bata addu'a, bakinka addu'a, zuciyarka wannan.
Ka tsaya ka yi addu'a sak. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce in bayina suka tambaye ka ni ina kusa, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni in ya roƙe ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana jin kunya ta babbar magana. Bawansa ya daga hannu ya roƙe shi ya dawo da hannun haka. A'a. An ce wani bawan Allah ya mutu zamanin Annabi Musa alaihi salam. Ba mutumin kirki ba ne. Annabi Musa alaihi salam ya je taɗi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce masa, Musa, wani bawa na ya rasu, ka hori bani Isra'ila su je jana'izarsa, wanda kuma duk ya je na gafarta masa. Annabi Musa ya fito nema a duba akwai wani matacce a nan. Aka ce babu, sai wani shakiyin nan ga can kusa da juji. Annabi Musa ya ce, Ubangiji, ba mu gani wani ba sai dai wani ɗin nan wanda bai da kirki. Allah ya ce shi ne, ku je ku yi mai jana'iza. Ya je ya yi jana'iza, aka binne mutum. Ya ce, Ubangiji, ka sa mu yi ga abin da mutane suke faɗi game da shi. Allah ya ce gaskiya suka yi, haka yake. To Allah, me tsakaninka da shi? Allah ce Musa da ya zo mutuwa ya ce, Allah, ka san ina son mutanen kirki, amma ni ba mutumin kirki ba ne. Ya Ubangiji, ka san ina ƙin fasiki, amma fa ni fasikin ne. Allah, inda na san shiga aljanna zai ƙara maka mulki, ba zan roƙe ka aljanna ba. Kuma inda na san shiga wuta zai rage maka wani abu, da ba zan ce ka kiyaye ni ba. Allah, in baka mun gafara ba, wa zai mun gafara? Allah shi Musa, na gafarta masa. Haka nan an ce wani bawan Allah ya ɗaure mai laifi da sarƙa don a yi masa hukunci gobe. Aka zo da safe aka ce ya gudu. Wannan bawan Allah ya ce, a'a, sarƙar nan in an ɗaure mutum mai laifi ba ta baya kwancewa ya gudu. Ce Ubangiji, ba wannan naka ya gudu. Allah ce yi ya gudu. A'a. Allah ya ce ya kira rana ta kwance shi, ba ta kwance shi ba. Ya kira farin wata yadda ya fito ya kwance shi, bai kwance shi ba. Ya kira taurari su kwance shi, ba su kwance sai ya ce, ya Allah, kwance ni, Allah ka kwance ni. Sai sarƙar ta zube, sai ya tafi sa. Allah ya ce idan ban kwance shi ba, ya kira rana ba ta yi ba, farin wata bai yi ba, taurari ba su yi ba, ni kuma ya kira na, in ban kwance shi ba zai kwance shi? Ku tana kissar Annabi Musa alaihi salam da Ƙaruna, da ya fushin nan, sharrin da Ƙaruna ya mar, ice ƙasa kama shi, ƙasa ta kama Ƙaruna, ice kama shi, ta kama, ice kama shi. In ice Musa ka taimake ni, ka taya zumuncin da yake Musa, ice kama shi. Ƙarshe faka sabna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce Musa, ina cewa ka taimake shi, ba ka taimakonsa? Ai ɗan wanka ne. Da ya ce taimake shi ma. Da ya ce in taimake shi, sai ka ce ƙasa kama shi, ni kuma in ce ka ta kama shi. To Allah yana so a kira shi. In bayina suka tambaye ka ni, Allah ce ina kusa. Abin da yasa na kawo waɗannan abubuwa, domin mu yi addu'a mu roƙi Allah ya arzuta mu da jagoranci mai albarka a jihohinmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Allah yana cewa wani layar asma'ul husna fa da uhu biha. Allah yana da sunaye, ku roƙi Allah da sunayen. In kun roƙi Allah da wannan sunaye, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa muku. Har ma Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Turmudi suka fitar a cikin littattafansu masu albarka daga Aba Huraira, inna lillahi 99 isman, man hafizaha Dakhala aljannata. Allah yana da suna guda 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sunaye ne na Allah. Bukhari da Muslim da Imam Turmuzi sun ruwaito wannan. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, al-malik al-quddus as-salamu al-haqq zuwa ƙarshe. Ubangiji na cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Mu tsuguna mu ɗaga hannu mu roƙi Allah. Waɗannan da suke girman kai ga barin roƙona da bautata da ibada, Allah ce za su shiga cikin wutar jahannama suna makaskanta. Akwai wani hadisi na Imam na Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla yaqulu ana inna dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Ka yadda a zuciya ka kudure Allah ya isa yi maka wani abu, eh to zai maka. A'a, ka yi addu'a, to ko yaya, ko zai yi ko ba zai yi ba, to ba zai yi ba, an ƙi yi. Ba za ka yadda cewa zai maka ba, to ba zai yi ba. Inda ka ɗauki Ubangiji zai kare ka, zai kare ka, zai baka, zai baka, zai kiyaye ka, zai kiyaye ka, zai maka maganin duk abin da zai maka. In wani ne ka ɗauka zai maka, zai barka da shi. Duk masu gadin manyan mutanen nan, in lokacin tashi ya daga aiki, su kaɗai suke zuwa. Wani a caɓa mai ke hawa, wani a daidai da sau, wani ya hau mota fasinja, wani ya tuwa kafa. Bindigogin da mai ya ajiye su, shi kuma wa ke gadinsa? Wanda yi gadin wanda kake gadi wajen ku biyar shi da kun kewaye kuna gadinsa. Idan bai shiga gida, kowa gida zai tafi shi ma. To kai kuma wa yake gadin ka? Kuma lokacin da ya shiga gidan, wa yake gadinsa? Wa ke gadinsa? Waya ma ta shigo cikin gidan, ballantana mala'ikan mutuwa. Ya kulle gidan, security suna waje, suna gate, suna bakin ƙofa, suna gadi. Ya kulle ƙofarsa shi da matarsa, kowa ya shiga ofishinsa a sama ya kulle, amma an bugo waya ya ɗauka, inda suna ma ya san kowaye. Wayar ta keta security, ta keta iyalinsa, ta keta yaransa, ta keta matansa ma, ta sami shi ma ofishinsa a cikin gida ya ɗauka suna magana. Security na sai na ce mai gida ya kwanta, nan ku bai kwanta ba. Wannan kenan mala'ikan mutuwa, kana tsammanin kana da ƙofar da za ka rufe ba zai shigo ba, ko kaddara ba za ta same ka ba. Ana inna zanni abdi bi na nan da bawa na yi zace. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wani hadisin na Aba Huraira, amma wannan ba Muslim ba Bukhari, sai Imam Turmuzi da Imam Al-Hakim. Aba Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'idi falyukthir min ad-du'a'i fi ar-rakhai. Duk wanda yake so ya shiga wani tsanani Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mar, to yawaita addu'a lokacin da yake lafiya garau, ga kuɗi a hannu, ga mota, ga kujerarka ta mulki, ga komai, to tsananta wannan gulma-gulmar daren da gulmar safe da gulmar rana, aje ta a gefe, yi addu'a: Allah na gode, Allah na gode, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu kai tai. Idan ka zo cikin tsanani, Allah tabaraka wa ta'ala shi kuma sai yayi maka wannan tsananin saboda addu'ar da kai kana lafiya kalau. Abu Hurairah ya sake cewa wannan hadisin Ibn Majah da Ibn Hibban, Allah ya kara musu yadda. Yace manzo sallallahu alaihi wasallama yace laysa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a fi rahi. Ba abin da Allah ya fi so Irin ka yi addu'a lokacin da kake lafiya ƙalau, kana cikin yalwa, ba wani abu wanda ya dame ka. Yawaita addu'a. Imam Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban sun ruwaito wannan. Yan uwa musulmi, na san lokaci ya ɗan kawo, cikin 'yan kwanaki kaɗan kuma za mu ga sauye-sauye. Wani yana kan kujerarsa ya dawo ya zamansa, wani bai isa ya zo gurin ba, Allah ya rubuta tasa ce. To mu yi addu'a. Kai da kake neman kujerar, idan akwai abu tsakaninka da Allah na alkhairi, to roƙi Allah saboda wannan alkhairin Allah ya dawo da kai. Allah, na kyautata ma wani mutum ko wasu mutane, Allah in ka mai da ni kujerar nan zan ƙara. Allah, na tuba, na yi kaza, na tuba, ka yafe mu. To Allah ka yafe mu, mu ma Allah ka yafe mana. Sai mako na gaba insha Allah. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani da addini da mutuncin mu, ke mana zaɓin alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.